Amma aka ce mutane su yi ƙoƙari su je su yi saboda a samar da zaman lafiya a ƙasar ta hanyar. Akwai abu biyu da nake so magana a kai tuntuni, to amma da zo sai tunasar da ni kan wannan abu. Na ce to bari mun zo karatu, tunda muna faɗa karatukanmu yana ɗan yawo, to wataƙila ya zamanto izina da kuma darasi ga wasu wanda suke aikata abubuwa irin wannan. A na farko, shi ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, da abin da ya shafi gyara, to zai wuya ka zo da wannan abin ka ga mutane ba su kushe abin ko sun yi fada da abin ba, ko da ko solution nasu ne. An fahimta? Akan abin da ya shafi national ID card ɗin nan, har gidan akwai wani shafi gidan jaridar Legit Hausa, na ga sun sa wannan hirar da aka yi da mutane, ina ga ko a jihar Kaduna ne, wai ana bin su ana jin ra'ayoyin wa'innan mutane. Ni na yi sabin ɗin bidiyon, amma na sha'afa da bidiyon gaba ɗaya. Ana jin ra'ayoyin mutane kan wannan dokar da aka sa mutane su je su yi national ID card. Duk wanda ya magana a cikinsu za a gaba wanda yake fata alheri a ciki. Wani ma buɗan baki sai ce Allah ya isa tsakanin shi da Isa Ali Pantami, akan me zai sa su je su yi ta wahala. An fahimta jama'a? Ba abin da suke faɗi na alheri saboda mutane ne da yawa wanda ba su san ciwon kansu ba. An fahimta? Gwamnati ta ce ta fito da tsari yadda za ta yi ta san in ma kun ce matsalan tsaro. Ku da kanku kuka yi ta kira kuke ta cewa ya za a yi a kidnapping ɗin mutum kuma a ce an yi waya da su ba a zo an kama su ba. Ku da kanku kuka yi ta zagin ministan sadarwa mai aikinsa. Yau kuma ya tashi yana ƙoƙarin ya ɗan taɓaka iya abin da zai yi. Maimakon ku ƙara masa kaifin gwiwa sai kuka dinga karya gwiwan nashi, kuna cewa Allah ya isa, ku ba ku yafe ba. Shikenan ku halin ki zai canza ba, jiya yau kullum ɗabi'an ku kenan. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan dabbanci ne, rashin sanin abin da ya kamata ne. Har kuma duk a cikin wayanda aka yi wannan hiran da su babu wani ɗan kudu ƙwaya ɗaya da ya kushe wannan abin, ko wani kirista ko wani kafiri. Musulmai ne ga sunan 'yan arewa da su ake hira, suna ta faman hayaniya a social media. Su don me za a je a ba su wahala, gashi tun safe suke wajen nan. Wannan ita ce sako na farko. Wallahi in ba ku shiga taitayin ku ba ko akan abin da ya shafi sha'anin shugabannin ku ko, wallahi za ku sha mamaki. Wani bala'i in ya tashi tasowa wallahi sai ya fi wanda kuke ciki. Allah yana jeho abu ne don ya jarabce ku ya gaya za ku yi. Ku ne kuka yi ta hayaniya fa. Ai tun mutane ba su gane cewa matsalar mu ne ba, yanzu an fara ganewa. Mutum ya ce kun ce dan me aikin me yake, ya tashi ya ce to bari ya bi ta hanyar nan ya gwada ya gaya zai abin zai yi. A kun ce an zalunce ku, an zo an sa ku cikin wahala, kun je kuna bin layi, kuka bi layi kuka yi zaɓe ma bare wannan. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Ɗaya kenan. Abu na biyu, cin hanci a harkan national ID card. Kuma wannan cin hancin yana farawa ne daga mu talakawa. Shine mutum ya zo an ce abu layi abu ka'ida yadda za ka zo ka samu kai ma a maka ka wuce. Kawai sai wani ya zo da mota, shikenan sai ciro 1,000 2,000. Ku kuke fara lalata su ai. Domin kafin ku ce su ce ku ba su, ku kuke fara cewa gashi gashi ni a sa zai ba da 2,000 ko 1,000. A tsallake mutane 100 da suka zo tun safe suna nema su samu national ID card, shi ya ba da 2,000 ya je an mushi ya wuce. Haka nan wani shi ma zai zo da yan alfarma. Wallahi wannan abu in ba ku gyara ba ko ina an lalace, an mayar da abubuwa kawai komai ne aka ce a yi sai kun zo kun lalata shi. Saboda kun san babu wanda zai zo biyo ku ya samu ku ido a lokacin da za ku yi. Kuma aka ce inda aka fi wannan shiriritan ba kamar nan Abuja. Ai mun ji labari ba kamar nan Abuja ba inda aka fi wannan shiriritan ba nan ba. Saboda Allah fa jama'a, mutane su zo tun safe saboda baka da imani, ka zo ka ba da 2,000, ka zo ka wuce mutane 100 200, ka zo kai a maka national ID card saboda rashin imani. Yanzu irin wa'annan mutanen duk ran da suka zama shugabannin ƙasa ba mun shiga uku ba. Ku kuna cewa shugabannin nan su gyara sun lalace, ku ga kunan kuna ba da 1,000, kuna ba da 2,000, kuna zuwa kuna barin mutane mata da maza a wulakance. Kowa ya ja bar abin da yake ya zo yana nema ya samu ya rufa ma kanshi asiri, kar a rufe mishi layi. Kai ka zo kai daga sama kai ka zo, wani ma sai ya gama baccin shi a gida ce 2,000 ko ya zan bayar, so what, so what, haka zai biya zo ya wuce.
Da wannan ita ce matsala biyu akan wannan matsalar. Ya kamata a sa ido cikin wannan matsalar. Mun ji ministan sadarwa ya yi magana kan cewa ba su ba da umarni a anshi ko sisi ba, da haka duk wanda ya ansa ya ci haram. Kai ma da ka bayar ka ba da haram, ka zama mai cin hanci. Kai mai karɓa ka zama mai cin hanci, kai mai bayarwa ka zama mai cin hanci. Kaga fa irin nation ɗin da suke cewa wai Allah ya kawo gyara fa kenan. Ina ruwan Allah cikin al'amarin? Ina ruwan Allah? Me ya shafa Allah cikin abin da muke yi? Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Kamar kana so kai magana.
Ina nufin ba a National ID card ba, tashin jirgi wannan alfarman da cuwa-cuwan aka yi.
Ka gani? Har tashan jirgi wannan ana cikin wannan musibar.
Sai ka bayar.
Har tashan wai jirgin kasa mun san wannan da daɗewa.
In ya kira waya sai ya ajiye mai kamar tiket 5. In ya zo ga kuɗin tiket kuma ga abin da ya.
Ka gani ko? Sai ya kira waya ce aje mai tiket 5. Wani ma zai zo ya ba da kuɗin tiket ne haka titin jirgin kasa wanda daga nan Kaduna zuwa Abuja an lalata ta cin hanci da rashawa.
Na Kaduna ma ko ina.
Ka gani fa jama'a?
Na Kaduna har 'yan cuwa-cuwan su ne za su riƙe tikitin.
Kuma za a ce
Lokacin da jirgi zai tashi shi ne za su dinga sai da shi 7,000.
ka gani? Haba jama'a, haba jama'a. Kaman wannan banki wannan zaka je banki ka je ga jama'a tile sama da 200 a banki. Kaiwa sai ga wani mutum ya zo ya wuce kawai da mutane an wuce sun ba da kuɗi an ba su dama sun wuce. Jama'a, ku fahimci wannan abin fa da kyau fa. Sai fa mun daina fa. Ni na je banki na je na tadda irin wannan, na ce billahi lazi ba zan ba da ko sisi ba. In dai sai na ba da kuɗi ne zan shiga bankin, to a bar shi mana. Ba dan ba da kuɗin ba zan bayar ba, amma saboda me? Saboda yin hakan lalata ƙasar ne. Gwara kai ka ki bayarwan dan ƙasar ta gyaru. A fara da kanka. Ba an ce change begin with me ba? Ba haka aka faɗa ba? Ai wannan kalmar tana nan ai. Tana nan ai. Ba an kaddamar da ita ba. To change begin with me, a fara ta. Mutane su ji tsoron Allah wallahi. Kar ka je kana kallon mutane ka je ka ce wai kaza, kai ma ɗan iskan kanka ne. Ka daina, ka ji tsoron Allah. Wallahi a ji tsoron Allah, a daina irin wannan shirman. Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya kamata ya sa ido kan abin da ya shafi wannan harkar da kyau fa. Wallahi ana magu-magu da yawa. Billahi lazi. Kuma mun ji daɗin wannan matakin da aka ɗauka ta linkin ɗin layinka da national ID card naka, saboda a san kai kowaye, duk wani ɗan ta'adda ya shiga taitayinsa.
Ƙarin bayani.
Muna sa ran na'am na'am.
Ƙarin bayani. Ma'aikata da aka sa su yi rajista ɗin ma sun zubar da aiki cewa COVID-19 ɗin nan ba ba su palliative ba da kuma kariya. Saboda haka yanzu sun kawo cikas ma akan harkar.
Susuwa ma'aikatan aikin.
Ma'aikata sun zubar da aiki yanzu. Ba biya su ba kuma ba ba su kariyar
Abubuwa na COVID-19 ba. To gaskiya ya kamata a ɗauki mataki gaskiya. Ya kamata a ɗau mataki gaskiya. Mu muna goyon bayan a yi national ID card ɗin ko shakka babu, amma lalle wa'innan abubuwan da suke bijirwa kan harkan, to ya kamata ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ka sa ido. Kuma lalle duk wanda aka kama da cin hanci da rashawa a sallame shi a aiki, shine abin da ya kamata. A sallame shi a aiki. Ka ji ku duba wasu ƙasan ga sunan su har kisa suna yi kan cin hanci da rashawa. Kisa. Amma nan Najeriya gashi nan kowa yana abin da ya ga dama. Wannan wani irin ƙasa ne? Allah ya kyauta, Allah ya shirya, Allah ya kawo mana mafita a cikin wannan matsala. Da haka wannan shine saƙon namu. Sai mala ya ce wala ana man katama ilma, Allah ya tsine ma wanda ya ɓoye ilimi bayan Allah ya bayyana shi. Ba shine Allah ya faɗa cikin Alkur'ani.